Siyasa a duniya ta rikice, yaƙe-yaƙe da hare-hare sun yi yawa, al'amarin kullum ƙara ƙamari yake yi. Gabaki ɗaya Middle East, Isra'ila ta kasance ita ce barazana ga kowace ƙasa, musamman ƙasashen Larabawa da Musulmai. Wannan wani mummunan hari ne da ya gudana, kuma shi Benjamin Netanyahu ya yi wasu bayanai wa'anda suke nuni da rashin zaman lafiya. Ban san mene ne Isra'ila take nufi ba, ban kuma san mene ne Amerika take nufi ba. Amma kai da ganin wannan hayaƙi da kuma ƙararraki da wannan haske mai tashi a sararin samaniya, kai ka san ba ƙalau ba. Yemen dai ƙasa ce wacce take da ‘yan tawaye, take da mazauna daban-daban, sannan ta tara ƙabilu mabambanta. To amma abin da har yanzu ya kamata mu sani, ita fa Isra'ila kawai tana gwada ƙarafe ne na ƙasashen da suke Middle East gaba ɗaya. Ita kuma wannan ƙasa ta Yemen ƙasa ce wacce gaskiya suna da juriya sosai, sannan kuma suna da taurin zuciya. Sun cinna wasu gurare muhimmai wuta, sannan an kashe na kashewa. Duk da mutane da suka fito suna nuna alhininsu, suna nuna ɓacin ransu, to hakan bai hana ita Isra'ila ta ci gaba da kai masu hari ba. Isra'ila ƙasa ce wacce take haramtacciya, ƙasa ce ba bisa ƙa'ida ba. Domin Majalisar Ɗinkin Duniya majalisa ce guda wacce ta yi magana dangane da yadda za a ƙaddamar da ƙudurin ƙasa gaba ɗaya. Duk da wa'annan maganganu da Isra'ila ta yi, shi wannan kwamiti da aka gudanar, an gudanar ne a kan ita wannan haramtacciyar ƙasa. To amma kullum cire sabbin makamai take, missile, nuclear da dai sauransu. Amma ba da ruwan ɗumi kika wankan ba.
Da ruwan ɗumi.
Akwai ne?
Babu.
Wannan fa shi ne babban cable ɗin da yake kai masu dukkanin wata kafa ta sada zumunta. A cikinsu. Ban ji ba, kika ce me?
Ce da kuɗin kawai. Wa alaikum assalam. Nan ne?